To fa, jarumin fina-finan Hausa da aka dakatar ya fito ya yi korafi kuma ya ce ba a masa daidai ba, saboda haka ya kamata ya je a zauna da su.
Films da yawa ga suna ana releasing din su. I think zaka ga gudan miji ko ya riƙe wata hannu akan suna dan samun matsala, amma akan taba hannun ne kenan suna samun matsala ko wani films da yawa ga suna. Akwai film da yawa da aka sake su da zaka ana ɗaukan wata yarinya, ana ɗaukan ta daga kan mota ko wani abu, an ɗaga ta ma sama. So irin ba warning, ba gargaɗi, ba gayyata, ba komai, kawai straight kawai abin haka, ba dan bincike, ba wani investigation, ba wani dan sanin menene ma abin ko kuma wanda suka hada abin ko a ina aka yi abin. Shine da gaskiya ban ji daɗin wannan kawai wannan hukunci da suka ɗauka ba. Ya kamata a ɗan bibiye wannan abubuwa kafin ma a ce za a yanke hukunci. Duk irin wannan abin sai an ɗan yi bincike, an yi wa, saboda gaskiya wannan ai hukunci ne mai tsauri, one year. To ai kuma wallahi idan ban taɓa samun irin wannan ɗin ba, shi sa duk abin ya zo min ma a wannan, amma zan ƙara bibiye.
To kamar dai da kuka ji ya faɗa da bakin sa fa. Wannan dai bidiyo na ɗaya daga cikin bidiyoyin da ake tunanin cewar fa su ne dalilin da yasa aka dakatar da su har na tsawon shekara guda. Amma ku biyo ni ku ji a taƙaice abin da ke faruwa. Safiyar yau ne muka wayi gari da cewa hukumar tace fina-finai ta tabbatar da dakatar da Sultan Adam da kuma wannan baiwa Allah. Kuma duka haka ya faru ne biyo bayan bayyanar wani sabon bidiyon su wanda suka ce wannan bidiyo ya saba da tarbiyya. Baya ga haka kuma akwai dai abubuwa da dama a cikin bidiyon. Wannan dalilin yasa aka dakatar da su, kuma wannan dakatarwa an ce kusan tsawon shekara guda ne. Biyo bayan wannan dalilin ne kuwa shi ma sai aka jiyo shi a gidan jarida ana fira da shi kan cewa yana cewa shi wannan abin ba a masa daidai ba, kuma ya kamata a ce ba ma shi ya kamata kai tsaye a dakatar ba, kuma kamar haka kamata a ce a waɗanda suka ɗauki nauyin shirin da kuma duk wasu wanda suke da alaka a matsayin shugabanni kenan na wannan ma shirin fim ko makamancin haka su ya kamata a bincika, ba wai shi ya kamata kawai kai tsaye a dakatar da shi ba. Kamata ya ma kafin ma a yi dakatarwar a buƙaci magana da shi ko makamancin haka, amma duk ba a yi ba, kawai aka dakatar da shi. Ya ce ina idan aka dakatar da ni tsawon wannan shekara guda ɗin, haba ya kuma haka, amma dai zai je zauna da su. Wannan dai na muku shine a taƙaice, saboda haka mai son jin firar ta kai tsawon kusan minti 10 da sakani, saboda haka zai iya zuwa wannan shafin na Instagram kai tsaye zai kalli firar daga farko har ƙarshe. To a ƙarshe dai babbar tambayar da ya kamata mu ajiye muku anan shine, duk masu ire-iren irin waɗannan halayoyi kamar irin da cikin wannan fim ɗin, tunda shi ma ya magana ya ce akwai wanda suka fi shi kuma makamancin haka, wace shawara za ku ba su? Sannan kuma waɗanda ba sa yi su ma wace shawara ya kamata ku ƙara ba su? Domin wannan abin dai kamar darasi ne.
Yanzu nan ina scrolling a TikTok sai na ci karo da wannan bidiyon na tsohuwar matar Adam A. Zango da ita da wani mutumi inda suke kamar tattaɓa junansu ne, inda daga bisani da na shiga Facebook sai na ci karo da wani sanarwa cewa hukumar Censorship Board ne ko kuma Kannywood ne ta dakatar da su daga shooting ɗin fina-finai. Dakatarwar ba shine problem ba. Problem ɗin daga producer ne da director. Ya kamata a tsaya a rinka tsanaita bincike. Ai ko dan kishin Adam A. Zango bai kyautu a rinka sa wannan matar a wani role ɗin da za ta rinka wani abu na rashin hankali da rashin tunani ba. In ita ba ta da hankali, ai ku kuna da hankali. Idan ita ya mace ce, ai ku maza ne, kuma ba za a taɓa haɗa tunanin namiji da mace ba. Idan ita tana da rashin hankalin a saka tana ganin komai za ta iya yi yanzu. Ku kuna da tunani. Idan har kuna ƙaunar Adam A. Zango, ba za ku rinka yin wannan jahilcin da kuke ba, domin mu masu kallo muna kishin Adam A. Zango, kuma duk wanda yake kishin Adam A. Zango ba zai rinka kallon matarsa ta rinka wannan jahilcin da take ba. Sorry, na yi amfani da cewa matarsa, matarsa ce matan da har yanzu akwai haihuwa tsakaninsu. Duk wanda zai ci mutuncinta ko zai fara kwatancinta, sai ya ba da kwatancinta ya alakanta ta da Adam A. Zango, domin akwai ɗa tsakaninsu, kuma ɗan nan sai Allah ya tarbiyyantar da shi, yaron ya zama waladin salih, yaro ya zama mahaddacin Alkur'ani. Ai ko don abin da yake kwakwalwar ɗanki, bai kyautu a ce ki rinka wani abu na rashin hankali ba wanda za a rinka aizon wannan abin a rinka goranta wa ɗanki, in dai har ki uwa ce ta gari, mutum ya kirki ce. Kuma wallahi tallahi halin da Adam A. Zango yake tsinta kanshi ko na depression ko wannan mata tana ɗaya daga cikin wanda take ƙara wulla shi a cikin wannan halin. Idan ka kalli Adam A. Zango da kyau, za ka ga yana da kuɗi, yana da mata, yana da komai, amma har yanzu yana da wata damuwa a ransa. Saboda wannan matar kawai ya kamata ta tsaya ta killace kanta, ta gane cewa ita rayuwa ta ya mace gaba ɗaya ko wallahi abar tausayi ce, tana da wa'adi. Idan ma biki mutu ba, wallahi tsufa zai zo da suke ki, kuma wallahi al'azim sai an rinka goranta miki da wannan jahilcin da kike yi. Kwata kwata ba kya burge ni. Na rantse da girman Allah, wannan abin da kike akwai rashin hankali a ciki, kuma wallahi abin da zai hana na gaya miki.